Kanibal masu haɗari, akwai dodanni mayunwata. An je to ba a dawowa, garin mutuwa ne dajin ashe. Dajin mutuwa na da haɗari, amma tafiyar dole ai da ni. Domin auren Hindi gimbiya, wanda ya yi nasara za a bashi ne. Dragon jejin su mamaye, da kun arba za su karkane. Akwai boka wani kafiri, yana jejin ya yi sansani. Idan har ya ganka ka bano, aikinsa shine shan jini.
Yaro.
Baba.
Duba da yaba hankalinka da na yi, na ga kai ɗan mutanen arziki ne, iyayenka sun iya haihuwa. Shigowa wannan daji da kuka yi, na fuskanci 'yan uwanka ba mutanen arziki ba ne. To da na yaba da hankalinka a kiran da na yi musu, ka nuna min kai ɗan mutanen arziki ne.
Na gode, baba.
Shi yasa na mallaka maka wannan laƙani, domin wannan daji sai an shiga da tsimi. To zan ƙara baka gudunmawa da kuma jan hankali na jajircewa. Kar ka yadda ka salwantar da rayuwarka ba tare da ka tsuma kanka ba, yaro. Kuma wannan daji, duk inda za ka shiga, kar ka manta da irin tsumin da na baka.
Insha Allah.
Yanzu duba da 'yan uwanka, da za ka bi bayansu a cikin dajin nan, gabaki ɗayansu sun salwanta, sai dai ka ga gawawwakinsu. To yaro, hankalinka na yaba da shi, kuma ka nuna min kai mutumin arziki ne, yaro. Don haka ina ma fatan alheri na zuwa cikin dajin nan lafiya da dawowa lafiya, yaro.
Baba, ai dama kullum iyayenmu suna cewa duk inda muka ga tsoho, baba, mu gaida shi, domin wasu irin mutanen nan, baba, aljanu ne, wasu kuma, baba, san su waye ba.
To yaro, wannan daji babu abin da ba za ka samu ba a ciki.
Gaskiya baba, na gode da wannan laƙani da ka bani, baba.
To yaro, ni ma na gode.
Na gode, baba.
Na gode yaro, Allah ya tsare.
Amin, baba.
Allah albarkace ka, yaro.
Amin, baba.
الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutum ko aljan?
Ɗan uwanka ne musulmi. Ka zama mai ibada da tsoron Allah ko da wani lokaci. Allah zai kasance mai taimakonka. Me ya kawo ka wannan jeji?
To,
Ya haɗari.
Gaskiya ɗin ma abin da ya kawo wannan jeji, kawai lokaci da aka yi a garinmu. Mai garin garinmu ya sa gasar wata gimbiya duk shekara. Amma labari ne mai tsayi. Idan na fara baka labarin nan zai ɗau lokaci mai yawa. Amma ina fatan ba za ka cutar da ni ba. Kuma ba za ka azabtar da ni a cikin wannan jeji mai haɗari. Ita ya kasance ba na ganin ka sai dai in ji muryarka.
Ba na cutarwa, barantana cutar da ɗan uwana musulmi. Kai musulmi, zan kasance mai taimakonka a cikin wannan jeji.
Gaskiya na gode ƙwarai da gaske.
Ka gaya min dalilin da ya kawo ka wannan jejin sai in taimake ka.
Labari ne mai tsayi. Domin a wata shekara wani lokaci an yi wani gari a can.
Excuse me.
Ok, a fa duk ƙauyen namu kawai mu kaɗai ne muka yi karatu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gimbiya, kina nan?
Wane ne?
A ɗan Alhaji ne. It's me. Welcome. Ha, Gimbiya, Gimbiya, Gimbiya. Sannu? Ya gida? A kin yi recognizing ɗina dai ko? Ok, ko don a duk ba ku je makaranta ba, kwakwalwan ba ja ko mu da muka je America karatu. Ya garin, ya labari?
Labari yana wajen ku.
Ya soyayyar mu, Gimbiya? Na ji an ce wai tsohon nan naki mai gari ya sa wani gasa za a je wani jeji. Ni a matsayina na ɗan mai kuɗi na yi kama da wanda zan je jeji ne? To in kuɗi yana aiki sai na siyi soyayya ki fa, ki gane. Kuma wannan kin zo kina kula 'ya'yan talakawa, ai bai kamata ba. Ki kalle ni fa, me na rasa? A bikin mu kin ga akwai baƙi za su zo daga California, wasu daga India, Iceland. Ke in gaya miki ma fa, tsaya ki ji. Kin san ni babana Alhaji baya tsoron kashe mun kuɗi. Zai iya odan riɗi fa, da shi za a zo a yi kwalta saboda saukan jirgin sama fa. Kin gane? Da Allah ki daina kula waɗannan ajawu ɗin. Kin gane? Ina ganin ba ma canji a gurina sai dollars. Akwai kuɗin ku na Najeriya ina jin. Ok, na ma manta sai dala. Ga nan kya sai dai a yage ma.
A ina da gam a gida na ne.
Gida kamar rumbu haka ne. Wannan ko gidan kaji mu fa a can fa gaskiya na. Wai babanki na matsayin mai gari zan kai ki ƙasar waje. Ki duba zafi har na zo na dafe a nan. Amma ba matsala, zan yi maleji da ke a haka ma, duk da ma na kafan ki akwai faso. No, kawai za a abin nan. To Gimbiya, yanzu ni zan koma. Kuma ina tsammanin akwai Bugatti da aka kawo min guda 20, za a kawo min ki zaɓi kala ɗaya, kin gane? Kin san soyayya ta da ke ai ba ma matsala.
To shikenan ɗan Alhaji.
To ba matsala, Gimbiya.
Baki a ba mai gari wai kai ne? Kai baki aka je kai sabara.
Kai dai ɗan iska ne. Hanni za ka zo ka ce halo.
Na je gurin ɗiyarka Gimbiya na, ka san ina son ta sosai. Ka san ban jima da daga nan Australia ba. Nan helicopter ma ya sauke ni.
Kada ka tara Allah, kada ka tara Allah. Kana tunanin in ɗauki ta baka?
To ai na san kuɗi yana maganin komai, kuma ni ka san da dollars nake amfani.
Ina kuɗi yake?
No, za a ka daga wafa na ba da yi wancan. Kar ka damu, wannan tsohon gidan za a zo za a rufe, kuma zan aure ta.
Ka je ka ka je ka ɗauki magirbi, ka je ka yi noma.
Wannan gasan da ka sa
In baka yi ba aiki da kuɗi ka da ƙarfi ka samu kuɗi, ba zan baka yata ba.
Kalli da ka Yanzu baba,
Ka zo kana wulaƙanta mutane. Ba zan baka yata ba. In za ka je ka wannan, ka je.
Kai ma ka abun nan.
Ya rage naka kuma.
Ana so ku waye ba za ku waye ba. Haba da Allah.
Wani mai gari guda wannan yaran zai ɗauki wani iskanci. Ka amma ne Gaskiya wannan mata ta wannan wala ta zo ta bar mun ya.
Amma ba za a kama kuɗi.
Haba. Fi sabilillahi. Ai ya a gari. Ke kina uwar gida ki zo ki bar. Salamu alaikum. Haba, na dalili.
To mai gida, lafiya ka shigo kana?
Lafiya mana.
Me ya faru?
Kin zo kin bar min ya, kullum wani katin banza katin wani zo ki wani fiye da ita.
Wane?
Makayancin banza wani ɗan daudu ma.
To mai gida, yar mu tana da farin jini, ai mu sai dai mu gode wa Allah ma.
Ya za a
Farin jini ne ya janyo mata haka.
In fitar ki in baki bar miki ƴata amana, kuma ki zo ki bar wasu ƴan iskan yara makayatan
To mai gida, da ba a zuwa gurin ta ma fa bacin rai ne zai ishe mu. Kuma yanzu mun samu ana zuwa gurin ta, ba sai dai mu gode wa Allah ba mu yi murna.
Eh, dama Allah yana abun godiya. Ani ƴaƴana ba sa kwantai. Ƴaƴana ba sa kwantai. Duk ba za a yi ba a garin nan. Duk saraki in aka ce an kasa raki ko yake ni zan ɗauka an ba da.
To ba a zo ba bacin rai. Hallau ana zuwan ma ya zama bacin rai, mai gida.
Ha. Ya za ki zo ki bar yara, wani yaro wai ya zo ki mata wai ƙarya, wai hidan gidan wane ne?
Yau farin jini ne ya janyo, mai gida. Ah, sai dai mu gode wa Allah kawai.
Yara ba su san ba su san girman iyayensu ba, sa girman iyayensu. Ni da ma in dai ba mutumin kirki ba ne, ni ba zan ɗauki ƴata an bai ba.
Yo kuma dai farin jini ya janyo mata.
Duk wanda yake son ƴata, duk wanda yake son ƴata, gasa da rasa ya je wannan, in ya ci gasa ya ba shi wannan.
Shikenan, komai dai ya aka yi dai ai yarka ce.
Haba. Bari in kirawo wannan ba sai kira man gafara ce kawai duk wanda yake son ya je gasa kawai ya je gasa.
To Allah ya kiyaye.
Amin. Kuma ki ake kula mu da kaya, kafin ki bari yara suke yi kuma suke ɓaɓata ajiye ta.
To shikenan, ba matsala.
To yana dawo.
To sai ka dawo.
Yawa ki dan naman fura nan saboda na zo dan wannan kin ji ko?
To shikenan.
Yawa, dalilin na ta da yasa na tara ku a garin nan, na ga san kira ma bai zo ba. Kai, je kira mun san kira, ka ce zuwa kiransa. Yanzu yanzu kai a garin nan nake jin maganganu suna tashi, kana sarkin daura garin nan. Fi sabilillahi, sace sace dare da rana, a dira gidan wani, a dira gidan wani, a dira gidan wani. Yanzu jiya jiya na an dira gidan ɗansa ba an sace masa hannu. Katansa wanda aka kai kasuwa ya 200,000. An je an sace. Kuna garin nan, fi sabilillahi. Ye? Kai ya kamata ka ɗauki mataki.
Kuma jiya a hanyar dawa ta na yi dare na tadda wani mai gida balle hagu, kuma saboda ɗa mace ya rasa mai ɗauka, wallahi manda, wallahi manda mai gari.
Yanzu ran kai daɗe, duba ka ga irin rayuwar da ake ciki. Mutum ya rasa abin da zai sata saboda tsabar matsatsin rayuwa he gihiri.
Ka gani, ai laifin su wannan ne sarkin yaƙi, ina garin nan an ba su komai da komai.
To za ka yi in Allah da za mu iya ƙoƙarin mu, za mu ga mun yi nasara wajen kama mutanen nan da suke wannan ta'asa a garin nan.
Ya kamata
Allah da za mu iya ƙoƙarin mu, za a sa zarata samari a kula da gari, saboda rayuwar tamu ta lalace. Kaga talauci ya sa har gihiri ake sata.
Manda abin da gani kenan.
Manda.
Dare ba kuma dare biyo, wallahi dare biyo manda.
Ba gahi ba, kaga hekaran jiya aka dira gidan ɗan Asabe aka sace masa katon sa. Ka gani, kuna nan a garin. Kun wai jiya jiya nan naje nan garin Gambo, gidan gurin Malam Abdulhamid garin Gambo. Mun je mun ga tare na jajanta masa saboda wani abun da ya faru kwanaki. Na dawo na tadda wani ɗan dauda ɗan iska a gurin ƴata. Kana ina?
Za ka ne a garin nan?
Kaga bai kamata ba. Ƴata ƴar sarauta.
A garin nan?
Saraki a garin nan.
Za ka ne bana nan tafiya ne kai ma ka sani.
To yanzu daga yau duk inda na tafi, duk inda ƴata take zirga zirga ɗaukar ruwa ne kowa daman ban ce bata ɗaukar ruwa, ɗaukar ruwa ga nasa ɗaukar ruwa.
To ranka.
Ka gane? To ka ki kula min da ƴata.
An gama ranka.
Idan na ga wani ɗan iska ko ka ganhi ko ka kama ka masa duka ne saka ba abin da za a yi.
Za ka yi.
Ko ɗan gidan uban wa.
Ka fi da haka ranka.
Yawwa.
An gama.
Yawwa.
An gama ranka.
Dan haka ka sa ido sosai. Ka kuma wani ɓarayi, duk wanda aka kama hukuncin da ya daidai da shi a yankin masa.
Za a yi hukunci.
Kai ba ai wasa, ka ga yadda zamanin nan yayi zamani.
Za a yi hukunci.
Sace sace ya yawa, ga tsadar yanzu taliya fa 230 ba. Kwaya ɗaya haka.
230.
A ban naira 80 70.
To ka gani?
Nan kai da ai garin ka ne, sai abin da kace.
Mu ina liman yake wai?
Hukuncin da kai
Ina malliman?
Malliman ko yana da masallaci.
Kowa ta da addu'a ba ta addu'a a gari kasa ta lalace.
To saboda ga zan je in koma. Saboda yara suna nan suna jira na dan siyo musu garin rogo.
Ka musu sannu a je dai a wai da hankali aka Yawa, a wai da hankali aka kawo.
kawo. Zan siyo musu garin rogo.
Yawa, madalla.
Ina sai an jima.
Tafiya ta wuce an yi an duba a hankali. Wallahi an ja dan duba.
Auren Hindi Gimbiya, wanda ya yi nasara za a bashi ne. Dajin mutuwa na da haɗari, dajin mutuwa, amma tafiyar dole a yi da ni. Dajin mutuwa, domin auren Hindi Gimbiya, wanda ya yi nasara za a bashi ne. Dajin mutuwa na da haɗari, akwai aljanu na ta garari, akwai kanibal masu haɗari, akwai dodanni mayunwata. In an je to ba a dawowa, garin mutuwa ne dajin ashe. Dajin mutuwa na da haɗari, amma tafiyar dole ai da ni. Domin auren Hindi Gimbiya, wanda ya yi nasara za a bashi ne.
A, ɗan Liti.
In ce mai gari a gidan bai babban gida. To dai rariya mai waina yar bagalaji shi ne na gaba kenan, shi ne na biyo ta burtali ko Allah ya sa na cikin ko ruwa.
Ya daɗe tare da kai. Ai ban biyo ta layin ba, na biyo ta layin dandali.
A ba ki miki ba ne ki zo ki ruwa da kanki. Bari mu buga miki ko.
Assalamu alaikum, jari ta zuciyata. Kai kuma dan mutsiyata, me kake a nan gurin? Kai ki rasa wanda zaki kula a garin nan sai wani ɗan mutsiyatan? Eh? Ki dubi duk gonakan nan, duk shadda shadda nan duk ta babana ce.
Kai yanzu ko kunya ba za ka ji ba ka sa layin kanka a layin ɗan gidan masu da su? Bayan a shana wannan idan za a kyarta a gidanku sai mahaifinka ya lissafa.
Ki je ki tambaya waye babana a garin nan.
To ai na sani.
Ya fi kowa kuɗi a garin nan.
Ni mai gida waye taɓa ka ne yanzu muƙaddaman masa.
Kai dai bari kawai, al'amarin na cikin gida ne, ka gane, share kawai.
Ya wai mai gida ko mai gida ne ya hana karanka kwana a gida?
Wannan ba mai gida ba ne, yawa wai tsohon nan ce, na je nuwai da sassafe na sara ta bani dumame. Wai kawai ta zo take sara mun era, share kawai, manta da maganan nan kawai.
Kai zo nan.
Kai zo nan. Maga mai nawa kai ne? 250. Ngo. Ware. Ware kai za ka iskanci.
Matasa duka sun
Ya ne. Iska Kai.
Maza.
Ya aka yi?
Yawa, ko ka zo da wani eya ne yau?
Kai ka sani an ga ganna akwai labari.
Wallahi na A'a, sai ka faɗa
san wai me na gani? Wallahi tallahi gimbiya na tadda da ita da ɗan lita bakin bursa.
Wace gimbiyar?
Gimbiya wace? Gimbiya tawa.
Bakin bursa.
Gimbiya tawa wai.
Ƙarya ne wallahi.
Ƙarya ne wallahi.
Ƙarya ne wallahi. Waye ne?
Assalamu alaikum. Muna godiya ga masoyanmu masu bibiyar wannan channel namu YGS TV. Muna godiya, muna godiya ga masoyanmu masu bibiyar mu. Muna mai baku haƙuri bisa hutun sati ɗaya da muka tafi domin ƙara ƙayatar da wannan shiri namu mai suna Dajin Mutuwa.